Abin da nake so in ce, a tafsirinmu na bana, in Allah yadda, zai mai da hankali cikin waɗannan abubuwa, cikin binciko mabadi ɗin nan na Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin tafsil ɗin yaya rayuwarmu za ta iya ginuwa akan waɗannan mabadi ɗin, kuma wasu hukunce-hukunce ne wannan. Dan duk wanda abubuwan da ka ji na faɗa a matsayin mabadi da makasa da sauransu suna shiga ɗaruruwa, ƙila dubbai na hukunce-hukunce. To yaya suke shiga cikin hukunce-hukunce? Sannan yaya malanta, institution ɗin malanta, za ta dawo da haibarta da mutuncinta, za ta shagala da abin da ya cancance ta, ta mai da hankali cikin gyaran ɗabi'u da gyaran halaye da ilmantar da al'umma da inganta zamantakewa, maimakon shiga cikin abin da zai zubar mata da wannan haibar, da zubar mata da wannan mutuncin. Allah ya taimake mu. Na